DJ Skylex on the beats.
A ce gari gaba ɗaya shikenan malam, wai mu an maida mu wasu birai an kukkulle ma ɗakuna. A ce gari gaba ɗaya shikenan ana tai mana mulkin kama karya, mun zama wasu kai ka
Ka zo kawai kanka tsaye ko sallama babu? Ya gida.
Kai malam, gida lafiya.
Ka zo kawai sai masifa kake. A ta kiran waya kai take, me yasa waya kai ta kiran waya ta ki shiga? Lafiya?
Ina magana waya, ba caji, ba wutan nefa a gari. Ruwa ma ga nan yadda ka san koko haka ya koma, yadda ka san burkutu.
Kai dai ka bari.
Haba da Allah na yi ba.
Akwai matsala.
To wai shi mulkin nan ma wannan irin mulki ne ma? Tun da na taso a rayuwa ta ina yaro, ni ban taɓa ganin irin wannan mulki.
Me za ka gani? Ai ba abin da za ka gani sai ɓacin rai da To ai ƙwara ma biri.
Ana musu kuni.
Ƙwara ma biri wallahi.
Gari gari.
Lafiya na zaka yanzu muke magana ka ba. Ka ga dan halak.
Da kuke nan?
To kai ka bari. Ai gari ne ya ci.
Kai baka ji abin da gwamnatin ƙasar nan ta ce ba? Ta ce kowa ya killace kansa. Shi yasa muka yi wannan matsin. Muka killace kanmu a nan. Tunda abin ya zama sai addu'a.
Sai addu'a.
Me yake faruwa ne kai kana ta kakatu a waje?
Kaga 'yan sanda, sojoji, immigration, custom service.
Eh. Ko fa.
Eh.
Ba ni sunan wayannan sababbin ma'aikatan nan.
Wannan civil defense ko Yellow fever da Road safety.
Ma'aikatan nan. Na gode maka.
Duk ma'aikata ne a ƙasar nan.
Na gode maka. Na gode maka.
Yan vigilante.
Kana ji ko?
Ga civil defense.
Ga civil defense.
Civil defense ce kowa ne.
Eh, masu jan hula. Duk ba su isa su yi aiki akan titi ba.
Eh. Ha?
Sai da aka ɗauko wayannan mutanen.
Wai su wanda ka lissafa da taya suka yi.
Taya.
Suna nan.
Suna nan.
Amma dai ba za su yi aiki ba.
Ba za su iya ba.
Eh. Wato kana ji? Sai mutanen nan aka ɗauko mutane na Allah. Ina masu gyara auren nan, aure ya samu tangarɗa.
La ilaha illallah.
A Hezbollah.
Eh, na gode. Hizbullah.
Hezbollah.
Hizbullah.
Hizbullah.
Wannan ai mutanen Allah ne.
Wai sai su aka ɗauko aka ɗora akan titi. Yanzu me ya haɗa nan Hizba da kan titi fi sabilillahi?
Kuma mamaki su ma suna karɓa.
Kaga idan lalacewa aure ta zo su suke gyara. Idan wani hotel ne ko wani gida na baɗala wanda suka je suka bincike suka gane baɗalar da ake ta saba wa addini, sai su gyara.
Eh.
Kana su suke zuwa su bincike su ga cewar abin da ake bai kamata ba, ya saba addini.
Wannan
su gyara. Wai su suke kula da harkokin titi. To ni abin da ya ban mamaki ma, wai har da yan hizba ma suna karɓar cin hanci. Wannan wace irin rayuwa ce?
Dan karota ya karɓa.
Ina jin ka.
Dan sanda ya karɓa.
Eh.
Duk kuma ga su nan fa.
Duk ga su nan akan titi. Wannan abu da me ya kama wannan irin mulki ake mana? Sannan an kulle mu a gidajenmu kamar birai.
Ƙwara ma biri wallahi. Ka san me bata mara?
Eh.
Ai lamarin Najeriya ne sai a hankali.
Abun kawai sai dai la haula kawai.
Na je wannan malam shago malam Yusuf.
Eh.
Na inda bakin titi mutanen namu.
A nan dai bakin titi inda muke hawa mota.
Allah ma albarka.
Inda muka fara kalla.
Kai, ina gani na so a ce kana wajen nan.
Ai da aiki zan yi aika.
Wani abu da ya faru a wajen nan.
Ina jin ka.
Sai wani yaro dan takurarre ya zo a mashin.
Irin wannan tsuntsun soyayya ne ba.
Shi dai sabo.
Na gode, na gode dan gari.
Sai masa aka yi.
Eh, ya zo na checking point. Wani ɗan sanda yana tasowa ya ɗan sanda.
An zo gurin fa.
Ɗan sandan nan yana tare shi cire wani makullin mashin.
Ɗan sanda.
Eh, ɗan sanda. Ya kama shi.
A to wai ina zuwa.
Yaron ya ce ba ni makullin. Eh.
A kan titi kuma ya za a kama shi?
Wanwan ya biyo. Ya ce ba makullin mashin ɗina.
Yawa.
Wanwai dai wanda aka sa doka aka ce a daina bi shi ya biyo.
Shi ya biyo.
A ya taka doka.
Yaron fa tambaye sa.
Kwarai kuwa ya taka doka.
To bara ka ji ƙarshen labarin.
Yaro a kame yake.
Eh.
Ina jin ka.
Shi yaron tambaya ma yake ma me na yi.
Kaga.
Eh, ɗan sandan ya ce kai baka san ma abin da kai ba.
Bai ma san doka ba.
Eh, bai ma san doka ba. Eh.
Ba har na matsu ka kai ƙarshen labarin. Saboda yadda aka ƙwace ne.
Yawwa. Ai ni ma yana.
Kai ba?
Eh.
Ya ce ban sani ba. Uban waye ya tsaya maka?
To ba.
Kuma sai na ga waye gatan ka, sai na ga uban da ya tsaya maka.
A.
Ya ce so kake ga uban da ya tsaya min? Sai ya ce eh. Ya ce ba ni makulli, na ce ba zan bayar ba. Wallahi ana nan yaron na ɗauki waya ya kira waya.
Ya kira waya.
Eh. Ɗan sandan yake cewa sai ya ga waye gatansa, waye ya tsaya masa ma a Najeriya.
In ji shi dan sandan.
In ji ɗan sanda.
Ya ɗaure kansa inda a Najeriya ne ya ce sai ya kira.
Ya ce za ka gani.
Ai duk wanda yake Najeriya Eh.
Yaron nan ya ɗauki waya ya kira waya. Wata zuƙeƙe yarinya ta zo ta. An wasa. Ta zo a wata mota.
Eh.
La ilaha illallah, wata zuƙeƙiya. Yawa. Gashi har gadon baya ayin da kasan 'yar India.
Ya ta yarinya.
Eh. Ga ta fara ayin.
Ina jin ka. Na gode.
Shi kenan, aiki ya samu ɗan sanda.
Na gode.
Tana zuwa yarinya ta zuƙe shi da mari.
Kai.
Ba ta mara ɗan sanda?
Dan sandan.
Shi kenan.
Mari.
Mari. Wato kai shi kenan, kai yanzu a Najeriya idan ba wani ba ne ba kai, idan baka da wanda ya tsama da kai da banza duk wasu da wansu da.
Kaga.
To ai abin da nake gaya ma kenan.
Kaga Aminu.
Wannan abin yana mun ciwo.
Aminu.
Eh. Wallahi gwara banza da kai. Eh.
Magana ta ƙare. Ai kuma an zo gurin Yusuf. Ku ni ko zo samu ma inda yake mun gagayi.
To ina jin kai dan gari.
Me wannan?
Ah, jaka ce wannan.
To.
Ka ce na gani.
Ba jaka bace. To, kayan aiki ne.
Wani irin aiki kuma?
Kamar yaya?
Shi ne ai.
Kamar yaya kayan aiki?
Ai ka san ni na yi karatu, na yi makaranta.
Eh. Mun sani.
Kuma sannan jami'ar Rasulullahi na fara yi.
Gaskiya ne.
Bayan na kammala ta shine na shiga kuma wannan ta zamani. Tun daga kan matakin farko, ka san da wannan ajin na wasan ƙasa da shi ake fara. Gama wasan kasan ka duka fuskanta abin da za ka fuskanta. Baƙaƙe da farko.
Gaskiya ne.
Na gama fuskanta sai na faɗo cikin yara. Inda muke mu matasa kenan. To, ta yi na tsallake wannan firamare, secondary.
Eh.
Su nozirin nan duk wata duk dai abin da ake na yi shi.
Eh.
Har na je secondary na gama, na tsallaka wannan yawa jami'a.
Eh.
To duk na yi su na gama, na kammala komai.
Eh.
Nan su ne a cikin jakan nan?
Nan komai nawa yana nan ka saka na saka shi ana abin da yasa saboda gudun wulakanci na ga gaba ɗaya Najeriya nan idan kai ba kowa ba ne ba kowa ba ne, in ba ka da kowa kai ba kowa ba ne.
Eh. Ba yanzu abin da nake faɗa muku kenan ba?
To yanzu zaman da ake na zama kowa ni nan da kake.
Idan gari.
Ban gane ba.
Idan gari. Walla kace.
Aikin da ya fi kowanne daraja a Najeriya shine aka kai za a sa mun hannu zan fara shi.
Eh. Alhamdulillah.
Shi kenan.
Balla kace mutumina.
Ai na zama babba a ƙasar nan.
Eh. Samu kwanciyar hankali.
Kaga sai mu dinga fakewa da kai.
Wallahi.
Kenan.
Ni shi kenan yanzu sai mu dinga dogara da kai.
Wallahi.
Wallahi ku dogara da ni. Kowa ya ku taɓa shi.
Kaga Allah cikin ikonsa sai mu ta tsaga batsalan mu yadda ya kamata.
Wallahi ma da wanda ya tsaya mana. Dama ka sai ka da sama.
Abin da za ku yi.
Na gode fa.
Abin da za ku yi.
Na gode.
Ana taɓa ku ku taɓo ni.
A dama ai waya ce.
Ni kuma zan taɓa wanda ya taɓa ku.
La ilaha illallah.
To.
Kai fa namu ne ba.
A
Idan gari.
Na?
Ana fakewa da kai.
Wallahi duk wanda
Ko ba haka ba ne?
Tun ma yaushe.
Duk wanda ya taɓa ku ku neme ni ko.
Ko ba haka ba ne?
Eh, gaskiya ne.
Kai namu ne, mu ɗin nan naka ne.
Eh.
Kaga duk abin da ya ba.
Za a yi aiki.
Na gode idan gari.
Eh.
Ni fa kaga shi kenan.
Zan yi aiki.
Sai mu dinga kama kafa da kai.
Zan yi aiki.
Wallahi.
Zan yi aiki.
In muka yi badalar mu muka fito kana nan sai mu kira ka a waya.
Eh.
Wallahi.
Shikenan.
Wallahi wake ɗaya.
Allah.
Allah ba shine ɗaya ba. To ne maka ta mahaukaci. Ba 'yan babura ne suke wucewa ba.
Dan babura ne idan gari.
'Yan motoci da 'yan kurkura, 'yan adaidaita sahu.
Eh.
To ni idan na samu wannan mukamin ko ba ma su ba na bakin titi.
Ah.
Mata mana cikin gida masu girki.
Ah.
Sai sun sanya za su ringa sarrafa hayakin gidansu nan ba zai ringa fita yana yawo kara wuce anguwa yana taje na damu yana damu.
Na gode idan gari.
Wannan aikin kai ka san ko wani aiki ne
Eh.
Wani ni babbar damuwar a nan ita ce. Babbar damuwar a nan ita ce.
Na'am.
Shi wannan aikin da ya fi kowanne aikin ɗamara.
Damuwa ko tambaya dai?
A'a. To tambayar da nake so ma.
Yawwa, ka ji ɗan gari.
Ai abin nufi damuwar kai ka ɗauko jaka ne ka ce tafiya za Ban san inda za ka ba.
Tafiya ka ai mu ba da To.
Eh.
To kuma he na ce dai abin da ya haɗe ya zama biyu.
Ga tambaya ga damuwa.
Ga tambaya ga damuwa.
Kaki.
Damuwar in ka tafiya za mu ganka he dai a waya.
Kada waya fa.
To tambayar a dakan tambaya an bar damuwa.
To.
Ita tambayar ita wannan aiki shi wannan aikin ɗamara da zaka samu wanda ya fi kowanne aikin ɗamara.
Yawwa.
Wannan irin aiki ne. Ko ba haka ba ne? Ɗamara ne.
Like eh.
Na tamke.
Aha.
Na sara.
Ka fito kana gwamnati muna bayan ka ni da mutumin.
Na gode
Duk abin da kuka gara ma ku yi.
An gama.
Kowa ya kasan nan ku taka shi.
An gama da shirya
Kun taka mutum zai taka ku kira ni kuma na zo na tattaka.
Kaga.
Na gode. Wani aiki ne ko a Najeriya?
Da ka ta yi dangane.
Amma shiru ne
Ni abin da yake bani mamaki.
Kana bani mamaki yana gari.
Shi wannan aikin wanne irin aiki ne?
Yawwa, wani aiki ne ba ko ne daraja yanzu a ƙasar nan? Ayan kana so ka burge ka cinye yanzu a ƙasar nan.
Eh.
A dinga ganin ka daraja in ka to kana taku daidai ana tsorata.
Eh.
To ba aikin da ya fi dace Allah ka nemi aikin dan banga. Aiki babba wanda ake so.
Dan me?
Dan banga.
Dan banga.
Eh.
Banga.
Ina zuwa duk da na saka kin nan to kowa ya fito titi na taka shi.
Da biyo tallan ta fito.
Ina zuwa. Wannan fa
Barin karɓo mana ruwa idan gari.
Aminu.
Ina zuwa idan gari. Barin karɓo mana ruwa da dawo.
Na bai girma ba.
Magana banza.
A mazhaban nan ta Bahariya, idan dai ba aikin ɗan banga kai ba, ba wani aiki da za ka yi a ɗauke ka da daraja. Budurwa wannan ma in ka sa kayan banga da kanta za ta rinka banka. Sannan kuma kara wuce leburori masu ɗaukar buhu da kwando a ka. Mu alƙur'an ba dai haka suke mun ba. Wallahi in na shiga aikin bangan nan su zan fara kama.